'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, 'yar ƙabila.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, ga 'yar ƙabila a ƙasar Hausa. Gashi ba ta jin Hausa, eh, 'yan garin kuma sai Hausa.
Good afternoon, sir. I want you to take me to one village at the back of back, back, back. The village is at the back, back, deep inside. How much do I pay you? The village is
Kawo musu tallafi. Mazajen garin suna
Ni na tura wallahi a kira mun. Kaga ba su ne yake damu. Ba na iya zama, ba na iya tsayuwa. Da ƙyar na kawo kaina a gidan. Dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Ya aka yi?
Wannan kisan da wuka aka yi.
Iye, a nan garin?
Eh, kuma an yanki wani sassa na jikin gawar.
La haula wala quwwata illa billah.
A Hasbunallahu wa ni'mal.
Wannan bala'i ya faru a garin nan.
Muna cikin gari. Yanzu wannan bala'i ya zama nan?
An ma yanki wani abu a ciki.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa
To malima, ai ba ihu zaka yi ba. A ya haƙuri, ya haƙuri, ya.
Alhaji, Alhaji, dole mu ihu. Abinda muke ji a rediyo.
Addu'a.
A rediyo muke ji.
To da kike ji a rediyo gashi ne ya
Bala'in ya zo gida. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal. Wannan masifa ta zo wannan ƙasar. Allah ka la'anci wanda ya wannan.
Ranka daɗe. Dole fa muna cikin dimuwa. Ka duba abin da ya faru a garin Mabu. Kashe-kashe maza da mata da yara sai guje guje.
Hasbunallahu.
Ubangiji Allah ya kare mana wannan gari namu.
Amin.
Don haka ya zama wajibi a samu a ƙara tsaro da 'yan sintiri, ya zama na wato mun tsare garinmu. Malam Liman, a dage da addu'a.
Insha Allah.
Eh, a tashi da addu'a fa.
Insha Allah.
Ko ba haka ba ne?
Ni kuma zan bayar da maganin bindiga da na tauri. Don saboda a raba matasan gari saboda su ƙara tsare garin nan. Ka san dole sai da
Kai zaki. Ai ka ji matsalar ka kai, ai ka ji matsalar ka zaki. Sai ana maganar arziki, sai ka maganar aljanu, a'a layan bata, a'a bindiga. Kai irin wannan masifar ɗan ta zo, addu'a ake riƙewa, addu'a usabul mu'minin. Idan gemu ɗan uwanka ya kama da wuta, shafawa naka ruwa. Addu'a za mu riƙe, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wannan haka yake, malami.
Wannan larura fa tun muna jin ta a nesa ta dawo makota, to fa gobe ƙofar gidanka ne.
Wannan haka yake. Allah kare.
Zaka mu riƙe addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Haka yake, malama. Haka yake, malama.
An riga fata mana. Ita addu'a takobi ce ta mumini. Wani duk ya riƙe addu'a, alhamdulillah, insha Allah zai kuɓuta daga dukkan sharri. Kuma ko magana in ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, to taimaka mai a kashe. Ba wai ka shafa naka ruwa shi bala'i ya cin masa ba.
Gaskiya ne.
Don saboda haka duk abin da mutum ya ga zai yi na tsarin kai wanda yake bai saba da shari'a ba, to ya halatta a yi shi.
Na fa kama.
Wannan haka yake, malama.
Allah kana da akwai layin bata gurin ka.
Za ka bi layin bata.
Alhaji, saki layin batan nan. Kama hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka fi ƙarfin kowa.
Malliman, me kake nufi ne?
Zaki, Alhaji, saki layin bata, kama hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka fi ƙarfin kowa.
Ita ce
Zaki, Idi zaki, abin duk da duk wata gudunmawa da kake jin kana da ita za ka iya bamu. To muna maraba da ita matuƙar ba ta saba shari'a ba.
Na yarda.
To ba sai haɗa da wannan da wannan ba?
So, Ya hada, amma dai Alhaji,
Zo mu je.
Allah saka da
Ni dai zan karasa.
Za mu yi tafiya?
Eh, ba
To zan fara addu'a.
Lafiya.
Allah ya kare.
Ni ma cikin zan shiga.
Allah ya baka yawan zai hana a ce a ƙirƙiri wasu gaggan matasa wanda za a saka su dinga zuwa lungu da saƙo a cikin garin nan a game da irin wannan kisan da aka yi mana mata Malam Isa. Ina ganin zai fi haka ai kuma liman.
Ka yi magana fa.
Gaskiya ne, wannan shawarar taka ta yi. Matasa su ne ƙashin doron rayuwa a cikin al'umma. Dan matasa da kake gani a addinin namu na musulunci masu taka rawar gani, sun taɓa kuɗin haɓaka addinin musulunci. Saboda haka ni ma ina nan ina goyon baya cewa a samu matasa a yi kwamiti wanda za su dinga yawo lungu da saƙo na garin nan. Da sun ga baƙo za a yi shi ko baƙuwa. Ina za ka je, daga ina kake, kuma wa ka zo, me ka zo yi? Idan an ga ba a gamsu da shi ba, ko ya fita ko a kawo shi fada. Ina ga wani haka Za a samu nasara.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Masha Allah, insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah, alhamdulillah, na gode. Kuma idan akwai wani mutum a wannan gari da zai murna ko ya farin ciki sakamakon wannan shawara ko wani abu da ya kama da haka ko makamanciyar irin wannan magana da zaki ya kawo, to fa bayana ne. Tunda kowa ya yi yaƙi sarki ya taya. Duk mutumin da ya yi nasara a garin nan kowa ya bayana ne. Idan abu ya yi kyau ni ne, in ya lalace ni ne. To na ji daɗi, na yi farin ciki, na kuma yi murna da wannan. Saboda haka daga yau, bisa umarnina, za mu samu matasa a yi ƙungiya ta matasa da dattawa da sauran al'umma domin aiki ne na yi wa kai. Za mu kafa Ƙungiya wacce take ta 'yan sintiri masu kula da shige da fice a wannan ƙauye namu. Mutum ko baƙo ne ya shigo garin nan wanda ba a gamsu da shi ba, ba a yarda da shi ba, a tabbatar da an kawo shi nan. Kuma baƙo ko baƙon waye, mu san baƙon wane ne, gidan wane ya zo ko gidan wance ta zo. Ina ganin hakan shine maslaha, shine abin da ya kuma doka ne, wanda ya ji ya gaya wanda bai ji ba. Kada wani ya sake gayyato ko ya gayyato wasu ko ya gayyato wata ko ma wanne irin mutum wanda ɗabi'arsa da al'adarsa da tsarinsa a zamantakewar rayuwa bai daidai da irin namu ba.
To tun da yake abin haka ne, ranka daɗe. Shagona da yake can bakin titi, a matsayina na ni mai kuɗin garin, na ba da shi kyauta.
Masha Allah.
'Yan sintirin nan za a tattara su gaba ɗaya, zan saya musu gorori da takobi da adduna. Za a saya musu tocila domin su riƙa haske haske da dare. Kuma za mu samu guda.
Ai Malam Isiyaku, haƙuri shi yafi komai sauƙi. Ai. Gaba ɗaya bana son ga kana kuka wallahi, Malam Isiyaku. Dan in kana kukan nan ni kaina wani jimami kake sa neman kukan nake yi wallahi. Ya haƙuri, Malam Isiyaku. Bana son ma yaran wajen kana ganin kana ta kukan nan wallahi.
Ya zan yi?
Dan lokacin da mahaifiyata ta rasu sati 3 ne ina kuka wallahi. Allah ji kanta. Allah gafarta mata.
Amin, amin. Allah ya kanki walida.
Allah ji kanta.
Amin, amin.
Walida sunanta ko?
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, ga 'yar ƙabila a ƙasar Hausa. Gashi ba ta jin Hausa, 'yan garin kuma sai Hausa. 'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, ga 'yar ƙabila a ƙasar Hausa. Gashi ba ta jin Hausa, 'yan garin kuma sai Hausa. 'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, ga 'yar ƙabila a ƙasar Hausa. Gashi ba ta jin Hausa, 'yan garin kuma sai Hausa.
Kek, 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 kek.
Malam Isiyaku.
Ka bar ni ɗauki fansa saboda ina zargin ita ta kashe mun mata ta, saboda baƙuwa ce ba 'yar garin nan ba.
Malam Isiyaku, wannan ba kai ya kamata ka ɗau mataki da kanka ba, kai ta wajen mai gari. A bincike ta a gane wace ce ita. Idan ita ta kashe matarka a gane, in ba ita bace, sallame ta wuce uzurinta.
Zan tafi da ita wajen mai gari.
Wani ba zan taɓa yadda ba sai na kai ta gurin mai
Eh, na goyi bayan ka, ka je wajen mai garin.
'Yar kabila.
Ni yanzu bara mu koma makabarta in ci gaba da gini.
Je ka
Kafin ka dawo na yi nisa.
'Yar kabila. 'Yar kabila.